Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Daka kashi na 19. Boss ya ce, "Gaskiya Hajiya kin ja mana rai, kin sa mu kwaɗayi, za mu samu mace amma babu komai. To ba mu kuɗin mu mu tafi." Ta ce, "Wani kuɗi? Ai ba ku isa ba, ba ku yi aiki ba tukunna zan biya ku." Boss ya ce, "Ke Hajiya, in ba ke so mu miki aika-aika, wallahi ki ba mu kuɗin mu ko kuma mu miki fyaɗe." Ta ce ba za a bayar ba. Tura ta boss ya yi ta faɗi saman kujera. Babu ɓata lokaci suka fara ƙoƙarin shigarta. Ganin da gaske suke ya sa ta cewa, "Ku yi haƙuri, zan ba ku kuɗinku." Boss ya ce, "To je ki ki kawo mana kuɗin." Haurawa ta yi part ɗinta ta fito da kuɗi a hannunta. Ta ce, "Gashi 'yan iska." Boss ya ce, "Mu ne 'yan iska?" Ta ce, "Dama fa." Ya ce, "To yanzu za mu nuna miki aikin 'yan iska." Riƙe ta su biyu suka yi ta fara ƙoƙarin ƙwacewa amma sun fi ƙarfinta sanda suka tabbatar sun mata ba daidai ba. Kuka take yi domin duk ta sun riga sun mata ba daidai ba. Domin ba ƙaramin ɓarna suka yi mata. Tsinewa ɗan iya take yi domin laifin shi take gani, domin a ganinta shi ne ya jawo mata tun da ya shiga rayuwarsu komai ya daina tafiya daidai. Da ƙyar ta ja jikinta ta shige ɗaki, tana shiga wayarta ya yi ƙara. Tana dubawa ta ga baƙuwar namba. Ɗagawa ta yi, ta ɗauka an kira ta ne daga asibiti. Ga mamakinta sai ta ji muryar ɗan iya yana dariya. Ya ce, "Hajiya Turai, ya dai?" Ta ce, "Waye ne?" Ya ce, "Wane kuwa? Ni ne sirikinki." Tsaki ya yi tana ƙoƙarin za ta kashe wayar. Ya katse ta da cewa, "No, no, no, ba sai kin kashe ba. Kira na yi in ji ba ki da kuɗin da za ki turo mana 'yan ƙananun wa'innan 'yan iska. Hajiya, matsala na da ke maƙo, madadin ki ɗauko manyan 'yan iska sai kika kawo mana ƙananan yara wanda ba su iya mana komai ba. Hajiya, ya kamata ki fara cire kuɗinki da kika sata a wannan gidan saboda ƙananan yara ba za su taimake ki da komai ba." Ta ce, "Kana kai ni bango." Ya ce, "Ai so nake na kai ki bango har ki rasa hanya." Ta ce, "Shi kenan, za mu gani." Ya ce, "Babu abin da za ni gani sai dai alkhairi." Ta ce, "Okay." Kashe wayar yayi ya kalli barista. Ya kalli barista ya ce, "Yanzu zan fara haɗa wani plan ɗin. Ina so a zuba kyamara a gidan gaba ɗaya ɗakunan gidan." Ya ce, "Haka yayi, amma ina mamakin basirarka." Ya ce, "Dama duk wanda ya riƙe gaskiya Allah baya bari ya taɓe." Ya ce, "Haka ne, yanzu kai Iman ɗakin Ilham." Ya ce, "Okay." Ce, "Okay to." Kai ta yi ya fito, Dad ya kai shi ɗaki ya ce, "Ga ɗakin ku kwana, zan sa Mami ta haɗo maka tea." Ya ce, "To na gode, Dad." Cire riga ya yi ya zauna yana tunanin Iman. Wani soyayya tana ratsa shi domin yana mata wani son da ba shi kansa baya yi wa kansa. Haka Dad ya shigo ya same shi ya ce, "Ya dai namiji?" Murmushi ya ce, "Dad, ka shigo?" Ya ce, "Eh, kar ka damu, Allah na tare da kai." Ya ce, "Haka ne wallahi, tausayi ta nake ji yanzu, ina son a samo mun a ina zan samo ɗan uwanta Marwan." Dad ya ce, "Ina nan ina sa malamai suna mana addu'a, wata rana Allah zai dawo da hankalin shi gida." Ɗan iya ya ce, "Haka ne Dad, ni a rayuwata bana ɓoye abin da yake tsaya min a zuciyata. A gaskiya ina son Iman kuma zan yi wuya in sake ta." Dad ya riƙe hannun shi ya ce, "Kar ka damu, ni kaina bana so ku rabu don na san kai ne za ka iya riƙe ta da amana. Kar ka damu, zan mata bayani in komai ya daidaita." Ya ce, "Na gode. Yauwa Dad, akwai abin da zan nuna maka. Wani kwalban magani ne na gani a ɗaki. Na ɗauka a wayata, bari in nuna maka." Tashi yayi ya ɗauko wayar ya bawa Dad baya. Kallon bayan shi yayi kawai sai Dad ya ce, "Wannan tambarin masarautar Mali a bayan shi." Dad sai ya ga tambarin masarautar Mali a bayan shi. Miƙewa ya ce, "What?" A tsorace ɗan iya ya juyo ya ce, "Lafiya?" Dad ya ce, "Ina ka samu wannan tabon?" Ya ce, "Iya ta ce da shi aka haifan." Ya ce, "Waye Iya?" Ya ce, "Mahaifiyata." Dad ya ce, "Gobe mu je ka nuna min ƙauyen ku, ina son na ga mahaifiyarka." Ɗan iya ya ce, "Me zai hana ka bari in mun gama da Hajiya sai mu kasa."
Domin ka san halin da Iman ke ciki yanzu, ba za mu iya barinta ba, kuma mahaifiyata ba ta san na yi aure ba. Ai ka ga ya kamata mu bari in komai ya daidaita sai mu je an sanar mata, domin komai yana son bayani. Amma Dad, me yasa kake son ganinta? Babu inda Dad ya iya ya haƙura tare da cewa, zan sanar da kai amma sai nan gaba. Mahaifiyarka. Ya ce, babu komai, Allah ya kai mu. Washe gari ɗan iya ya ɗauki Iman da Ilham suka koma gida. A falo suka tarar da Ummi, ƙarasawa yayi ya ce, surukata, ya kike? Yi ta yi kamar ba ta ji shi ba. Ya ce, kin fara ƙirga kwanakinki a gidan nan, domin kwanan nan kwana 10 zan gama abin da nake yi ki bar gidan nan. Ta ce, ni kuma nan da kwana 3 zan baka mamaki. Bayan kwana 3 ɗan iya ne gaban Dr. Zara da shi da Dad suna magana. Bayan ta dubi maganin da ɗan iya ya bata, ta ce, ina zargin wannan shine antidote da ake nema, amma don tabbatarwa zan ƙara binciken. Jiki a sanyaye ɗan iya ya ce, to na gode. Murmushin da ya shi ne wani irin fahimta Iman za ta yi wa wannan auren nasu, shin za ta yadda ko kuma ba za ta amince? Sai dai ya yi alƙawari in ba ta son shi zai haƙura ya sake ta, ko da son ta zai kashe shi. Bayan sun dawo gida washe gari ya fita zuwa ofis Dad domin ya yi nasarar sato wasu takardun a ɗakin Ummi. Yana fita da minti 20 Ummi ta shigo da wasu ƙatti. Ilham da ke ɗaki tana gadin Iman tana kallon bidiyon Iman da ɗan iya a wayarta, domin a sace take musu bidiyo tana dariya. Kawai sai ta ji an turo ƙofa. Kallon ƙofar ta yi sai ta ga Ummi ne da su da wasu garada sun biyo ta. Buɗe baki za ta yi ta yi ihu. Kawai sai aka toshe mata, aka rufe mata baki. A take ta suma. Ɗaukar su suka yi aka kai su mota. Sai misalin ƙarfe 11:30 ya dawo gida. Yana sauri domin haka kawai ya ji hankalin shi ya ƙi kwanciya. Gaban shi na ta faɗuwa. Direct ɗakin Ilham ya je amma babu kowa. Kiran sunan Ilham ya yi amma shiru. Fita yayi ya leƙa ɗakin su, still babu kowa. Ya ce, kai, akwai matsala. Wasa wasa part ɗin ya duba amma shiru. Gidan gaba ɗaya ya duba amma babu alamar su. Zama ya yi cikin tashin hankali ya ce, kai, na yi babban kuskure barin su a gidan nan. Na manta ƙaramin dama Hajiya take jira. Waya ya ciro ya kira Alhaji, ya kira Dad ya ce, Dad, akwai matsala fa, an sace Iman. Dad ya ce, sabida me? Ya ce, ban sani ba amma na duba ban gansu ba, sannan kuma ina tunanin Hajiya ce. Ya ce, ok, kar ka damu, zan san yadda zan yi in dubo su. Ya ce, Dad, ya zan yi in wani abu ya same su? Ya zan yi da rayuwata? Domin ba zan yafe wa kaina ba. Ya ce, I will call. Dad ya ce, zan kira ka. Suna gama waya mai gari ya kirawo, kamar ba zai ɗaga ba sai ya kawai ya ɗaga. Cikin tashin hankali mai gari ya ce, ɗan iya, wasu mutane sun sace Iya. Ya ce, what? Ya ce, yanzu maƙotanmu suka zo suka sanar da ni wai wasu ƙattun mutane sun zo sun sa ta a mota. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi? Duk yanda zan yi zan nemo ta. Ya ce, in kana neman taimako mu a shirye muke za mu taimaka mata. Ya ce, ok. Sule ya kira ya ce, please, ina neman taimakonka. Ya ce, faɗi komai abokina. Ya ce, zan kirawo ka. A hankali Ilham ta buɗe idonta ta ga kanta a wani babban gida mai kyau ne. Dube-dube ta fara yi da ƙoƙarin tashi sai ta ji an ɗaure ta. Hango Iman ta yi nesa da su tana ta kuka. Sai kuma ta hango wata mata kuma ita ma a ɗaure. Iya ko ta ɗau 'yan masarautar Mali ne suka sato ta. Kallon Ilham ta yi da ke ƙoƙarin ƙwace kanta. Ta ce, ke me yasa suka kawo ki nan? Ilham ta ce, saboda su cutar da Iman ne. Iya ta ce, waye Iman? Ta ce, baki san Iman Shehu Isa ba? Ta ce, eh, ban san ta ba. Alhaji Shehu Isa. Iya ta ce, ina jin labarin shi. Nan Ilham ta kwashe labarin komai ta faɗa wa Iya. Ta ƙare da cewa don yaya Muslim yana taimakonta shi ne Hajiya ta sato mu. Iya ta ce, wani Muslim? Muslim Mai wannan Ihsan ta ce, "Muslim Mahmud, Muhammad Mahmud, ai shi ya aure ta na wata 3 domin Ilham akwai surutu." Tsaki Iya tai ta ce, "Au, wato saboda ranka ya daɗe aka sato ni shine na ɗaga hankali na." Ilham ta ce, "Waye ranka ya daɗe?" Iya za ta yi magana sai ga ɗaya daga cikin waɗanda ya sato su mai suna Damma ya zo ya ce, "Ku wa'innan mutanen kun dame mu da surutu." Iya ta ce, "To me zai hana mu yi magana, muna da baki, ai duk wanda aka sato shi saboda ranka ya daɗe ya ji daɗi domin shi ba ƙarami ba ne ba kuma kamar kowa ba ne. Dama ya ce in lokaci ya yi za ki yi magana." Dad ko police ya kirawo domin a bincike Umma. An neme ta sama da ƙasa ba a ganta ba. Ɗan Iya ko kiranta yake amma ba ta ɗagawa. Yana zaune a falo yana tunanin abin yi. Sai ga Ummi ta shigo tana waya tana dariya. Tana ganin shi ta ce, "Zan kira ka anjima." Kallon shi tai ta ce, "Ya dai ɗan saurayi?" Ɗagowa yayi sai ya saki murmushi ya ce, "Lafiya lau sarkata." Mamaki ne ya kama ta amma ba ta nuna ba. Ta ce, "Ba na son mu ɓata wa juna lokaci. Na san zuwa yanzu ka san na sace matarka da ƙawarta. Ya kuma ya kamata da kuma mamanka." Ya ce, "Me kike so? Domin ni ma ina da lokaci. Domin ba ni da lokacin ɓatawa sauraron ki." Ta ce, "Good. So nake ka yi signing ɗin takardun nan." Ta ƙara magana da ciro takardun a jaka. "Kuma ina so ka kusance ni kuma na yi maka alƙawari zan sake su." Ya ce, "Shi kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay." Murmushin samun nasara ta yi ta ce, "In ka yi min abin da nake so yanzu zan sa a kashe a sake su. Amma in kuma ka ƙi min abin da nake so yanzu zan sa a kashe su kamar yadda na sa aka kashe Alhaji da Hajiya." Ya ce, "Kina nufin ke kika kashe iyayen Iman kenan?" Ta ce, "Eh, ni na kashe su domin dama na auri Alhaji ne saboda dukiyar." Ya ce, "Okay, ba ni da lokaci yanzu. Wanne zan fara daga cikin biyun?" Ta ce, "Kwanciya da ni." Ya ce, "Okay." A hankali ya fara tafiya zuwa wajenta har ya ƙarasa gabanta. Ita ko murmushi take. Yana kaiwa ya duƙa kamar zai mata kiss. Daidai kunnenta ya ce, "Amma mafarki kike yi ko?" Kallon shi ta yi za ta yi magana ya ture ta ta faɗi. Ya ce, "Ashe ba ki da tunani har yanzu ba ki fahimci wa'innan bayanin da nake miki ba? Ni an ce miki na damu da wata Iman ne? Ai ta ga kin rage min aiki ne. Domin dama ni da ma kashe ta kika sa a kai. Domin wannan kin rage min aiki ne. Zan zauna. Kin ga dukiya za ta zama ni kaɗai, nawa ni kaɗai in ci karena babu babbaka. Dama kina tunanin ni zan zauna da mahaukaciya ne?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Ai in ba ka yi don Iman ba, ka yi don mahaifiyarka."